Rana irin ta yau, 2 ga Fabrairun 2014, Atiku Abubakar ya bar PDP zuwa APC. A wani saƙo da ya wallafa, tsohon mataimakin shugaban Najeriya Atiku Abubakar ya ce jagororin jam'iyyar APC ne suka same shi da gayyata ya shiga jam'iyyarsu bayan da aka samu rarrabuwar kai a jam'iyyarsa ta PDP. Atiku ya ƙara da cewa an zauna an cimma yarjejeniya kan yadda abubuwa za su kasance don APC ta samu nasara a zaɓen 2015. A cewar Atiku Abubakar, ya kuma ce kan wannan dalili ne mambobin jam'iyyar APC suka roƙe shi da alkawarin kawo gyara a duk wasu abubuwa marasa kyau na rashin adalci da kuma rashin bin kundin tsarin mulkin da PDP ke yi a wancan lokaci. Akan wannan dalili ne da kuma alƙawura ya sa ya shiga jam'iyyar a rana irin ta yau, 2 ga watan Fabrairun 2014. Bayan komawarsa jam'iyyar ne kuma Atiku Abubakar ya bayyana cewa APC ce madakatar ƙarshe a rayuwar siyasarsa, daga ita ba sake komawa wata jam'iyya. Atiku ya furta haka ne yayin ganawarsa da manema labarai a jihar Legas a watan Satumbar shekarar 2014. Sai dai tafiya ba ta yi nisa ba, Atiku Abubakar ya sake ficewa daga jam'iyyar APC zuwa jam'iyyar da ya baro, wato PDP. Tsohon mataimakin shugaban ƙasar dai ya sha sauya sheƙa zuwa jam'iyyu daban-daban a ƙoƙarinsa na neman ɗarewa kujerar shugabancin ƙasar nan. Tun daga shekarar 1999 Wazirin Adamawan ya shiga ACN, ya kuma koma PDP, sannan ya kafa PDM ta bayan gida, sannan ya tsallaka zuwa APC kafin sake komawar shi jam'iyyarsa ta PDP. A madadin waɗanda suka taimaka shirin ya iso gare ku, Amina Abdullahi Ibrahim ke cewa ku ci gaba da kasancewa da Tarihi TV a YouTube, Facebook da TikTok domin jin muhimman abubuwan da suka faru a tarihi a kowace rana.